To mun ɗauki Sayyidu Sahaba, mun ɗauki Umar Alfaruk, sai muka tsallaka zuwa ga na huɗu, shine Ali bin Abi Talib. To ya kamata kuma a ce mun ɗauki wanda yake shine na uku, shine Usmanu bin Affan, wanda yake Zunnurain, wanda babu shakka ɗaya ne daga cikin mafi darajar mutane a cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun yi karatu can baya cewa musamman Usmanu bin Affan, mala'ikun da ke rubutu ayyuka ma ba su rubuta aikin zunubi na Usman. Shi Usman ladar shi kawai ake rubutawa. Mala'iku masu rubuta laifin Usman tuni sun kalle alƙalami, sun yage takarda tun lokacin yaƙin Tabuk, ga zotu usura. To a wannan lokacin ba a koma rubuta laifin Usmanu ba. Wannan babu shakka ya nuna cewa Usmanu ba ƙaramin mutum ba ne. Usmanu cikakken baƙuraishi ne, wanda takaicen takaitawan nasabar Usmanu ita ce kamar haka: shine Usman ɗan Affan, Affan ɗan Abil As, Abil As ɗan Umayya, Umayya ɗan Abdishams, Abdishams ɗan Abdimanaf, inda ya yi tarayya ga kakan kaka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdumanaf. Shi kuma ɗan Kusai, ɗan Kilab, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, ɗan Ghalib, Al-Qurashi, Al-Umawi, Al-Makki. Wanda idan ka bi salsalar kakannin shi, jini guda ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana mishi alkunya farkon fari da Abu Amr, da ya auri ɗiyan manzon Allah, domin surukin manzon Allah ne. Ya auri 'ya'yan manzon Allah har guda biyu. Da ya auri ɗiyar manzon Allah, sai ta haifa mishi ɗa mai suna Abdullahi. To daga nan sai aka juya alkunya shi daga Abu Amr aka kuma Abu Abdullahi. Don haka ana mishi alkunya da Abu Abdullahi Usman ibn Affan bin Abil As, wanda ma wasu malamai sun ruwaito cewa an can da an mishi alkunya da Abu Laila. Wanda Usman, kun ji, ta gefen mahaifin shi yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kakan kaka. Sannan idan aka koma ta gefen mahaifiyar shi, za a ga kuma ɗan uwan Annabi ne, domin mahaifiyar shi tabbashiyar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahaifiyar da ta haife shi taubashiyar Annabi ce, ana kiranta Arwa bintu Qurais bin Rabi'a bin Habib bin Abdishams. Wannan Arwa ɗin ita ta haifi Usman bin Affan. Ita kuma idan ka koma ta gefen mahaifiyarta, mahaifiyarta ana kiranta Ummu Hakim. Cikakken sunanta shine Albaida bintu Abdul Muttalib. Don haka da ita Albaida da Abdullahi mahaifiyar Annabi, da Abu Talib mahaifin Ali bin Abi Talib, da Hamza da Safiya da gasunan, duka babansu guda, Abdulmuttalib. Don haka Abdullahi shi ya haifi Annabi Muhammad. Abbas ya haifi Abdullahi ɗan Abbas ko? Abu Talib ya haifi Ali. Sa'annan Safiya ita ta haifi Zubairu. To ita wannan Baida'u Yesu ce, ita ta haifi mahaifiyar Usman bin Affan. Don haka da mahaifiyar Usmanu ɗan Affan da Annabi sallallahu alaihi wasallam Tabbashin ne Annabi shine ɗan ɗan namiji, ita ko mahaifiyar Usman ita ce ɗiyar mace. Kun ga yana da zumunci mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? To haka sahabban suke, zaka gane su sassarƙi, zaka gane su. Misalin Zubairu bin al-Awwam, mahaifiyarsa ita ce Safiya. Safiya kuma gwaggon manzon Allah ce. To idan ka koma mahaifiyar Zubairu, ita kuma mahaifiyar Zubairu ita kuma uwa ce ga Khadija al-Kubra, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwaggonta ce. So za ku tare da cewa zumuncin haka yake sassarƙe sahabbai, shi yasa ba ka iya rabawa tsakaninsu. Mutanen da suke ta ƙoƙari su ga cewa sun kushe wasu daga cikin sahabbai, sun lalata wasu daga cikin sahabbai, ta'annuti ne suke ma Annabi kurum. Domin sahabban nan in ka lalabo ta cantanan za ka ga taron su ‘yan uwan Annabi ne, jinin Annabi ne. Sa'annan tare da cewa sun yi imani da Annabi lokaci mai wahala, sun ba Annabi kariya lokacin da yin addinin Musulunci yake da wahala, lokacin da ba da kariya ga Annabi yake da wahala, lokacin da in ka ce kai musulmi na ma ɓoyo kake yi, su sannan ne suka yi musulunci. Ba yanzu da kake alfahari kana bugun gaba kana faɗin kai musulmi ba ne. Lokacin musulmin duniya ga baki ɗaya ba su yi yawan mutanen gida ɗaya ba, lokacin nan ne suka yi musulunci. Kai kuma kana musulunci lokacin da musulmi suke mutum biliyan 1.5 zuwa biliyan 2, lokacin da musulunci ya toshe da bangon gabas da bangon yamma da bangon kudu da bangon arewa, lokacin da babu wani wanda ke musulunci wanda yake tsoron wani daga cikin bayi, kai sannan ne kake musulunci, don shi ne kake ganin arhar abin. To amma wallahi su sun yi musulunci ne a lokacin da musulunci yake da tsada, a lokacin da musulunci yake da wuyar yi. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su guri daban-daban, ya kuma ɗaɗa su a guri daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma, ya nuna irin darajar da suke da ita, kuma ya nuna duk yadda kai musulunci a yau, musuluncinka ba zai kai ga nasu ba. Da haka in ma ka zage su, in ka yabe su, in ka mi Allah shi dai ya yabe su, kuma ya nuna musuluncinsu ya fi naka, musuluncinsu ya fi nawa, musuluncinsu ya fi na duk wani wanda ke shiɗa a doron ƙasa a yau. Saboda ko su suka yi musulunci mai tsada ko musulunci na gaskiya. Kamar yadda Hassan al-Basri yake ba da labari, idan an kwatanta musulunci irin na su Abubakar As-Siddiq, irin na su Umar Al-Faruq, ya ce mu barayi ne ga baki ɗaya, mu mutanen banza ne barayi idan an kwatanta da musulunci irin nasu. To Usman bin Affan yana daga cikin sahabbai na farko da suka fara yin musulunci, yana cikin jama'a ta farko da ta fara karɓar musulunci. Usman bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Domin ku yana da darajoji daban-daban waɗanda sai dai mu ɗiba mu yi iyayenmu mu bar saura. To yana daga cikin darajar shi mai girma kasancewa shi cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna, Kuma as-sabiqun, magabata, al'awwaluna, waɗanda suke na farko, waɗanda sun tsere ma kowa wajen shiga musulunci, minal muhajiri, daga cikin muhajirai, wal ansari, da kuma ansar, mutanen Madina. Allah maɗaukin sarki ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Don shi ne malamai na sunna suka ce as-sahabatu kulluhum udulun, sahabbai dukkanin su adalai ne. To Allah ya yarda da su, kai awa me ya rage gare ka? Sai ka ce, ya Allah, objection, ni ban yarda da su ba ya Allah. Kai Allah ka aza musu naka sikeli, ka auna ayyukansu tun baka halicce su ba, ka gano mutanen kirki ne, ka yarda da su. To kai a naka yi ne Allah, ni kuma yau dan bana bakwai na waye gari ban yarda da su ba, sai na samu su na wasu sikeli na auna su. To shi dai Allah ya yarda da su. Wanda Usmanu yana cikin as-sabiqun al-awwaluna ɗin nan, jama'a na farko matseranta a cikin musulunci, waɗanda suka karɓi musulunci tun musulunci yana da tsada, wanda ya karɓi musulunci ne bi da'awati Abi Bakr as-Siddiq, da wa'azi da kuma kira na Abubakar as-Siddiq. Domin lokacin da Abubakar ya karɓi musulunci bai yi ƙasa a ƙwaro ba, miƙewa ya fara da'awa, yana kiran mutane zuwa ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ya tarar da kai ana maka azaba, Abubakar ya ɗebi dukiya ya biya ya karɓo ka, kamar yadda ya masu Bilalu, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake ma Bilal azaba, ana kayar da shi tsakiyar rana garin Makka. Ga temperature na garin Makka tana kai 45 degrees Celsius. So haka ake kayar da shi, a sa mishi sulke na ƙarfe ya ɗau zafi, ana yi mishi azaba. Ga irin su Habbab bin al-Art, wanda gasa su ake yi kamar yadda ake tare ne raguna lokacin layya, haka ake gasa su, bayan su yana zuban mai, man bayan su yana zuba, suna Allah, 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 Allah. Shi kuma Bilal, Bilal Rasulillah, azaba ake ma Bilal, a gama shi da yara suna jifa, suna watsa mishi ƙasa, suna sowa, yana wahid, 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 wahid. A bankare shi, a ɗauki dutse a ɗora bisa gaban shi, dutse mai zafi kuma dutse mai nauyi, yana hargowa yana wahid, wahid. To a duk lokacin da aka samu musulmi masu rauni waɗanda ake ma wannan azabar, to ba wanda ake nema in ba a Siddiqul Akbar ba. Dukiyar shi ita ce baitul malin farko na musulunci. Da dukiyar Abubakar aka yanta mutane da dama. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Wasayujannabuhal atqa.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas Abubakar as-Siddiqul Akbar, wanda Allah ya kira da al'atqa, mafi tsoron Allah cikin al'ummar Annabi Muhammad, wanda dukkanin malaman tafsir sun ittifaki, sun haɗu akan cewa Abubakar ake nufi da al'atqa a nan. Shi ka Abubakar babu shakka zai kukuta daga wuta, zai yi aiki, aiki wanda yake nagari. Allah ya siffanta shi ya ce wane ne al'atqa ɗin nan? Ya ce allazi yu'ti malahu, wannan wanda yake bayar da, wanda yake zowa da dukiya ta yi, ya miƙa, ya sai wannan bawan, ya sai wancan bawan, ya yi wannan aiki nagari, ya yi wancan aiki nagari, ya tazakka, kuma yana wannan aikin ba don kuma face don Allah kurum. Allah ya yabe shi cewa yana yi ne don ya tsalkaka, don Allah ne yake kurum. Abubakar as-Siddiqul Akbar. To Abubakar shi ya yi da'awa, ya kasance tun lokacin da ya karɓi musulunci ga hannun Annabi ya shiga jerin gwano na masu da'awa a cikin al'ummar Annabi. Shine mai da'awa na farko, ya kira wancan, ya kira wannan, ya kira wancan, ya kira wannan.
Har malamai suka tabbatar da cewa manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama sun musulunta ne bi da'awati Abi Bakr. Yana a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani, a juz'i na 3, shafi na 425, daidai tarjama ta 5449, da littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir, juz'i na 4, shafi na 209, daidai tarjama ta 3590, cewa aslama ala yadi Abi Bakrin Usman wa Zubair wa Talha. Usman bin Affan da kuma Zubairu bin al-Awwam hawari Rasulillah da kuma Talha ibn Ubaidillah. Wayannan manyan sahabban gabaki ɗaya sun musulunta ne ga hannun Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Har ma a Usdul Gaba yake cewa aslama fi awwalil Islam, wani Usmanu ya musulunta a farkon musulunci, da ahu Abubakar ilal Islam, Abubakar As-Siddiq shi ya kira shi zuwa ga musulunci, fa aslama, ya karɓa kira ya musulunta. Har ya ce wa kana ya ƙulu inni larabi'u arba'atin fil Islam, ya ce ni ne hudun mutane huɗu a cikin musulunci. Idan ka ɗebe gidan manzon Allah ga baki ɗaya, Khadija al-Kubra, wadda ta fara aza goshinta ta yi sujuda ran da aka fara wa Annabi wahayi, da Ali bin Abi Talib, wanda shi renon manzon Allah ne. In kana son ka ga ɗa wanda manzon Allah ya renon shi da hannun shi, a ce maka ga renon manzon Allah nan, to ka yi dubi zuwa ga Ali bin Abi Talib. Sa'annan na uku akwai Zaidu bin al-Haritha, Zaidu bin Muhammad ko a can farkon musulunci, wanda shine sahabin da sunan shi ya fito ƙarara a cikin Alƙur'ani. To idan ka ɗebe gidan manzon Allah, Usman ya ce yana cikin mutane huɗu da suka fara musulunci a doron ƙasa. Yana cikin mutane huɗu da suka fara musulunci a doron ƙasa. Duk da yake na bibiya hadisi a littafin Tarihu Madinati Dimashq da sauran littattafai inda ya fito. Ka duba Tarihu Madinati Dimashq na Ibnu Asakir, juz'i na 39, shafi na 27, za ka samu hadisin ya zo da isnadi da'ifi, saboda ciki isnadin akwai Ibnu Lahi'a, wanda Ibnu Lahi'a da'ifi ne saboda ikhtilati wanda ya samu. To malamai sun tabbatar da cewa waɗanda suka musulunta hannun Abubakar As-Siddiq akwai Usmanu bin Affan Zunnurain, akwai Zubairu bin Al-Awwam ibn Safiya hawari Rasulillah, akwai Abdurrahman bin Auf, sannan akwai Sa'ad ibn Abi Waqas, wanda manzo Allah ke cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi. Sannan akwai Talha ibn Ubaidillah, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karanta aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi ko ya ce Talhatu mimman qada nahaba man sarrahu an yanzur ila ahli aljanna yamshi ala batn al-ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. To wannan Talhatu dan Ubaidillah, waɗannan duka sun musulunta ne bi da'awati Abi Bakr as-Siddiq al-Akbar. So duka suna cikin asabiqun al-awwalun. Daga baya waɗanda suka biyo su sun haɗa da irin su Abu Ubaida bin al-Jarrah, irin su Arqam bin Abil Arqam, irin su Usman bin Maz'un da ɗan uwan shi Abdullahi bin Mas'ud da makamantansu. Ga sahabbai nan da dama waɗanda suka musulunta. To Usmanu yana daga cikin mafi girman darajar shi kasancewa shi cikin as-sabiqun al-awwalun. Dan me? Dan ko Allah madaukakin sarki ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah.
Wa adda lahum jannatin, kuma Allah ya yi musu tattali na aljannoni. Kaga tun Allah bai halicce su ba ma ya tabbatar da cewa 'yan aljanna ne. Duk aikin da Usmanu zai aikata, ɗan aljanna ne. Duk aikin da Abubakar zai aikata, ɗan aljanna ne. Umar ma ɗan aljanna ne. Haka ma Ali ɗan aljanna ne. Haka Abdurrahman ɗan aljanna ne. Zubairu ɗan aljanna. Ga sunan duka waɗannan waɗanda suka karɓa wannan sunan na as-sabiquna al-awwaluna 'yan aljanna ne. Allah ya yi tattalin aljanna gare su, tajri tahta hal anhar, wadda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, kuma khalidina fiha abada, suna madawwama a cikinta har abada. Kun ga Allah tun lokacin da ya tsaga halitta su 'yan aljanna ya halitta ko? Kuma ya tabbatar da cewa za su dawwama a cikin wannan aljanna har abada. Ashe ya asafan wanda ke dibin ɗaya daga cikin waɗannan manyan zaratan mazaizan musulunci ya aibanta shi. Ya kai can wanda ke dibin waɗannan mazaizai ya ambatan musu miyagun kalmomi. Wallahi babu girman taɓewa wanda ya fi ka dibi waɗannan waɗanda Allah ya ce ya yarda da su, kuma ya musu tattalin aljannoni waɗanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashinsu, kuma masu madawwama ne a cikin waɗannan aljannan. Sannan ka dibi irin waɗannan mazizan ka ce ba mutanen kirki ba ne. Allah ya ce zalikal fawzul azim, kuma wannan shine rabo wanda yake mai girma. Ashe idan ka musanta wannan, da wa kake faɗa? Da Allah kake faɗa. Shi ya halicce su ya aljanna, kai kuma ka ce ina da wani tarihi wanda na karanta a wani guri wanda ya fi ƙur'ani, wanda zan bayar in soki aya alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. A suratul waqi'a ma Allah madaukakin sarki ya kira su da as-sabiquna as-sabiqun was-sabiquna as-sabiqun.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
Sullatun.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah madaukakin sarki ya ce was-sabiquna as-sabiquna, haka ma da matserantan matseranta waɗanda sun riga kowa shiga musulunci. Haka ma duk aikin kirki ya taso na musulunci su ne kan gaba. Mutanen kirki waɗanda duk aikin musulunci ya taso su ne kan gaba, ba su taɓa ba manzon Allah kunya ba. A duk lokacin da manzon Allah yake buƙatar su ga wani aiki, ba tare da ɓata lokaci ba za su shiga gaba wajen aikata wannan aikin. Matseranta matseranta wajen shiga musulunci sun riga kowa. Duk wanda ya shiga musulunci ya tarar da su a cikin musulunci, ko ya tarar da tarihinsu a cikin musulunci. Haka ma duk aikin da za ka aikata ma musulunci, tuni sun riga ka aikata wannan aikin. Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ikal muqarrabuna, ya ce waɗancananka waɗannan mutanen su ne abin kusantarwa, su ne ake kusantarwa, su ne ake kusantarwa da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Su ne makwabta Annabi, su ne ake kusantarwa ga al'arshin Allah fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. Wallahi ko a cikin aljanna makwabta Annabi ne. A nan duniya sun rayu abokan Annabi, makwabta Annabi, mataimakan Annabi. A gobe kiyama ma sai ka wuce gidan Abubakar As-Siddiq sannan ka ga lamba gidan manzon Allah. Haka ma sai ka wuce gidan Umar Al-Faruq da Usman bin Affan. Haka suke, su ne waɗanda ake kusantarwa a cikin aljannoni waɗanda suke na ni'ima. Allah ce sullatun min al-awwalin, ya ce jama'a ce mai yawa za su samu wannan rabon min al-awwalin, daga cikin jama'a farko, cikin su As-Siddiqul Akbar, cikin su Umar Al-Faruq, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mai yawa Allah zai ba wannan rabon a gobe kiyama. Yace wa qalilun min al-akhirin, ya ce wallahi yan qalilan ne ƙwarai Allah zai ɗiba Ya ba irin wannan rabo a gobe kiyama. Ashe kaga waɗannan mutanen manyan mutane ne. To Abubakar As-Siddiq Akbar shi yayi da awa, Usmanu ya karɓi musulunci. Usmanu da sauran waɗanda na ambata da ma waɗanda ba ambata ba suna daga cikin jama'a na farko da suka fara musulunci. Suna cikin waɗanda ake kira as-sabiqun al-awwaluna, wato matseranta na farko waɗanda suka fara musulunci. Don haka wannan tana daga cikin manyan-manyan darajoji na Usmanu waɗanda ya wajaba kowane musulmi ya sani. Sa'an nan Usmanu bin Affan yana daga cikin mutane na farko da suka fara yin hijira. Domin idan an ce hijira, da yawa daga cikinmu suna ɗauka hijira daga garin Makka zuwa Madina kurum. To hijira daga garin Makka zuwa Madina kusan ita ce hijira ta uku wadda musulmi suka yi. Gabaninta an yi hijira zuwa ƙasar Ethiopia, lokacin da musulmi suke haɗuwa da wahalhalu da matsin lamba daga mushrikan Makka, ana musu azaba nau'i daban-daban. Kuma yawa yawan musulmi a wannan lokacin al'umma ce marashiya gata. Jama'a ne irin su Bilalu, irin su Ammaru bin Yasir, su ne waɗanda azabobi ake musu nau'i daban-daban. Wasunsu da wuta ake musu azaba, wasu da ruwan zafi ake musu azaba, irin su Khabbab bin al-Art, waɗanda gasa su ake yi kamar ana gasa raguna, haka ake gasa su. Suna cikin nau'i na wahala da nau'i na damuwa daban-daban. Matansu da mazansu suna cikin tashin hankali. To a wannan lokacin Annabi ya ga abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, wahala su ake ta yi, irin su Bilalu mu'azzinu Rasulillah. Sai Annabi ya kira ga sahabbai shi, ya ce ku tashi ku bar wannan ƙasar ta Makka inda ba a barin ku ku yi addinin ku. Ya ce ku je, akwai wani basaraki a ƙasar Habasha, basarake ne adili wanda a gurin shi ba a zalunta kowa. Ku je can ƙasashen shi ku yi addinin ku. Don haka sahabbai suka fara sulalewa. Mutum na farko da ya fara fita shine Usman bin Affan. Ya fita tare da matar shi Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tare da ɗiyan manzo Allah ya fara fita. Sun fita a cikin rauni, suka kama hanya zuwa Jidda. Daga garin Makka zuwa Jidda suka yi tafiya mai wahala. Sa'annan suka kai bakin ruwa, suka shiga wannan ruwan waɗanda yau ake kira Red Sea, kogin Maliya, suka tsallaka. Sa'annan suka shiga ƙasar Ethiopia, suka yi tafiya har suka kai babban birnin na Addis Ababa. To a wannan lokacin zaman da suka yi zama ne wanda yake mai wahala. Mutanen Makka har suka aiko da 'yan saƙo a zo a mayar da su garin Makka, ko a tarihi wanda na yi ta ambata mana shi a nan. To Usmanu bin Affan shine wanda ya fara fita tare da matar shi. Don haka idan ana maganar hijira, muhajiri na farko a bisa doron ƙasa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wa? Shine Usman bin Affan. Wallahi shine Usman bin Affan. Don haka shine muhajiri na farko. Sa'an nan sauran sahabbai suka kama sulalewa suka je ƙasar ta Habasha. Daga baya labari ya same su cewa an yafe musu, suka dawo, suka tarar da cewa ƙarya ce ake, yaudara ce. Suka sake hijira ta biyu zuwa ƙasar ta Habasha. Matan musulmi cikin wahala, wasu suna haihuwa cikin kwale-kwale, jirgin ruwa, alhalin su yi kwanaki ba su ci abinci ba. A yi musu azabobi daban-daban, sun gamu da wahala, sun gamu da ɓacin rai, sun gamu da kunci nau'i daban-daban. A haka rayuwar tasu ta kasance. To sun je Habasha sun zauna, wasunsu suka ci gaba da zama Habashan ma suka ƙi dawowa har sai da Annabi ya yi hijira daga garin Makka ya koma Madina.
Wasu ma sai da ya shekara 7 a garin Madina sa'annan suka koma, irin su Ja'far bin Abi Talib, wanda yayan Ali bin Abi Talib ne. To Usmanu shine muhajiri na farko. Da haka duk ayar da za ka karanta ta muhajiruna, to ka san kana magana ne game da Usmanu bin Affan. An fitar da Usmanu daga gidanai zuwa ƙasa Habasha, sannan an fitar da shi daga garin Makka zuwa kuma garin Madina. Don haka muhajiri ne ta kowace fuska. Mu ɗauki Suratul Hashiri, Allah maɗaukakin sarki na cewa: lil fuqara il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: lil fuqara il muhajirina allazina ukhriju min diyarihim. Kaga Allah ya kira su talakawa ko? Saboda ku talakawan ne, an talauta su, an ɗauki tactics na talauta su da karya tattalin arzikinsu, suka yi tsaye suka ce Allah guda ne kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Aka ɗauki mataki na cutarwa nau'i daban-daban da azabtarwa nau'i daban-daban. Ammar bin Yasir ya ce bayan an gama mishi azaba da wuta, kwanan shi 3 bai sa abinci ga bakin shi na salati ba, har sai da ya shiga wani jibji yana fitsari. Wata rana sai ji fitsarin yana sauka kan wani abu kamar takarda haka. Ko da ya duba sai ga wani agalami ne, wata fata ce, tsofo fata raƙumi cikin shara cikin jibji. Ya ɗauka, ya ce na je na daddake ta, na ƙona ta, na dafa ta, na riƙa wasga ina ci, ita ce abinci na. Ammar bin Yasir, la haula wala quwwata illa billah. To waɗannan talakawan, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fitar daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, an kore su, sun bar gidajensu, sun tafi ƙasar Ethiopia, sun dawo an sake kora su, sun bar gidaje sun tafi Madina sun zauna. Dukiyarsu ma sun bar ta nan saboda Allah. Duk abin da suka mallaka sun watsar da shi, sun ba shi baya. Don me suka ba shi baya? Don su riƙe addinin Allah, don kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka sun yadda komai zai faruwa gare su ya faru gare su, in dai saboda wannan kalmar ce mai albarka kuma kalma mai daraja. Yabtaguna fadalan min Allah wa ridwana. Kuma dukkanin wannan sun aikata shi ne suna neman falala daga wurin Allah da kuma yarda ta daga wurin Allah. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna taimakon Allah, suna taimakon manzon Allah. Babu ran da ake tayar da wani taimako na Allah ko taimako na menene na addini face suna kan gaba wajen yin wannan taimakon. Haka suka karar da rayukansu wajen irin wannan aikin. Wallahi duk da annabi da aka kore su daga garin Makka, da ya fita ya ba da baya ga garin Makka, sai da ya juyo garin Makka ya ce wallahi wannan garin na Makka kai ne mafi soyuwar birane, kai ne mafi soyuwar garuruwa gare ne a bisa doron ƙasa ga baki ɗaya. Annabi yana jimamin zai bar garin Makka inda nan aka haife shi, nan inda jillata shi take. La uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad. Amma kuma gashi an kori annabi, wanda lokacin da Waraka bin Naufal bin Abdul Uzza yake ba shi labari cewa za a kore shi garin Makka, annabi mamaki yake yi, iri na mai daraja mai kima ga mutanen Makka za a kore ni, awa mukhrijiyahum, e za su kore ni? Waraka yake mishi, ina mai shaida maka ya kai Muhammad, ya ce babu wani ɗaya Wanda ya zo da kwatankwacin irin abin da ka zo da shi qattu illa udiya. Ya ce da ɗai babu wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi face a yi mishi adawa. Don haka korarka za su yi. To haka aka kore sahabban daga garin Makka, suka yi Ethiopia, suka dawo, aka kore su suka yi garin Makka. Kuma Usmanu bin Affan duka yana daga cikin waɗannan hijirorin da aka yi. Sannan in kowa ya bar matar shi, wane ɓoye min ita, a ɓoye matansu nan, shi da ya tashi da iyalin shi ya tashi ga baki ɗaya ya bar garin na Makka ya ƙasar Ethiopia. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce ga Usmanu bin Affan, wanda gashi Allah na faɗin masu irin wannan aikin, ya ce ula'ika humus sadiqun, ya ce su ne masu gaskiya. Idan ana ce maka masu musulunci na gaskiya ina suke, to ka nuna irin waɗannan mutanen su ne masu musulunci na gaskiya, musuluncin da Allah ya yarda da shi. La haula wala quwwata illa billah. Ya hasarar yau kaga wani ya wayi gari yana ƙoƙarin aibata irin waɗannan mutanen masu daraja, irin waɗannan mutanen masu kima. Ko wani aiki kaga sun aikata wanda kai kake ganin ba aiki ne wanda ya dace da shari'a ba, wanda kake ganin kuskure ne, to kada ka zarge su. Tun gabanin su aikata aikin ma Allah ya riga ya faɗi ya yafe musu. To kai awa kuma? Allah ya ce ya yafe musu, to kai awa? Kana da wata azaba da kai tattali? Kai kanka ka san ta kanka, balle kai ta wani. Allah maɗaukakin sarki yana faɗi a Suratul Tauba ne ko wace sura ce, cewa laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad taballahu, qad bi kulli tahqiqin, cewa tabbas babu ko shakka, taballahu, Allah ya karɓi tuba, Allah ya gafarta, ya yafi, alan nabi, aka annabi, wal muhajirin, da muhajirai, wal ansari, da kuma ansar, allazina taba'uhu, waɗannan da suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, fi sa'atil usra, a sa'a wadda take mafi tsanani, sa'a mai wahala, lokacin gazoti Tabuk, gazoti Usra, wanda wannan yaƙin na Tabuka ma a al'ummar musulunci baki ɗaya babu wanda ya hubbasa irin ta Usman bin Affan. Ba wai ya bi annabi ba kurum, a'a, babu wanda ya hubbasa irin tashi. Don a lokacin nan ne manzo Allah ya ce i'mal ma shi ita ya Usmanu, je yi ta abin da ka ga dama ya Usmanu, in tsiya in arziki, je kai tayya kai Usmanu. Mala'ikun da ke rubutu aikin Usmanu na laifi tuni sun yi ritaya, sun aje aikin rubuta laifukan Usmanu, ba abin da ya rage face rubuta ladan Usmanu. To ba Usmanu ɗaya ba, Allah ya karɓi tuba na sahabban gabaki ɗaya, duk aikin da suka yi na zunubi Allah ya gafarta musu. To wanda Allah ya gafarta mu kuma ya ka iya da shi? Banda gurare daban-daban da Allah yake faɗin ya gafarta musu, ya yafe musu, bai da buƙatar kama su da laifuffukansu. To wane tarihi ne za ka ɗauko ka karanta yau ka ce za ka aibanta, za ka soke waɗannan zaratan mazaizai? Wani aiki ne kake tsammanin za ka yi kacin musu, wanda manzon Allah ya ce da za ka samu zinari ya girman dutsen Uhud, tare zinarin duniya ga baki ɗaya bai girman dutsen Uhud ba.
Ka tara budget na America, na United Nation, na United Nation da na kuma United States of America. Ka tara budget na UK da na China na shekara 100 100, ka haɗa su, bai kai yawan wannan zinarin ba. To ka tara shi ka ciyar da irin wannan budget ɗin, shi kuma ɗayansu ya ciyar da mudu ɗaya na dabino ko rabin mudu, ya fi ka lada. To balle kuma ga yawan aikinsu, dare da rana aiki suka yi, dare da rana bautar Allah suke. Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Dare da rana ruku'i suke, suna sujuda. Wani sahabi in ka gan shi, wallahi yadda yake ibada kana azama wani mala'iki ne, saboda dare da rana ibada suke ta yi, salloli suke ta yi, suna azumma, suna ayyuka na alkhairi. Abinda duk Allah ya mallaka musu sun ɗiba sun ciyar. Ko da mutuwa ta iske Usmanu, Usmanu ya koma talaka. Alhalin can da Dangote na Najeriya wannan da kuke faɗi bai kuɗin Usmanu ba. Ko babu inda ya ciyar da dukiyar shiga baki ɗaya face ta hanyar Allah. A taso a ce ana biɗa aiki kaza, Usmanu ya yi. Manzo Allah ya ce ga aiki kaza, wanda duk ya aikata shi, abu kaza ne ake so a sai ma al'ummar musulmi su yi aiki da shi, wanda duk ya saye shi ya ba musulmi dan aljanna ne. Usmanu ya sayi, ya ce gashi na bayar fi sabilillah. Haka har rayuwarsu ta ƙare, ba su san wani jin daɗi na duniya ba. Sahabi kake samu gashi ko nawa ke gare shi duniya, amma set guda ne ke gare shi na sutura. Ga sunan mun ji akwai sahabin da ma set ɗaya ne ke gare shi, ta yadda gashi kuma alƙali ne. Idan gari ya waye yana son ya fito ya yi shari'a, don haka yau ya fito ya yi shari'a, gobe ya wanke tufafi ya zauna gida, bai da tufafin fitowa waje. A haka ya rayu. Jama'a suka kawo ƙara wajen Umar Alfaruk, suka ce alƙalin nan namu fa ya fito yau bai fitowa gobe. Ya ce to set ɗaya ne ke gare ni na sutura, wanda idan na ɗebe shi na wanke shi, ina kuma suturan da zan sa in fito in je wajen shari'a? Ya ce ba ni da ita. A haka sun ka rayu har rayuwarsu ta ƙare. Don haka ka diba sai ka auna kai da taka rayuwa a yau. Ka kalli Abdurrahmanu bin Auf, wanda aka kawo ma 'yan kayayyakin buɗe baki, ya ɗauki azumi, aka kawo mishi 'yan kayayyakin buɗe baki irin ɗan lemu haka da ɗan wani abu haka, wanda yau kai in an kawo maka shi ma ba ka farin ciki, ba ka murna da shi, saboda gashi nan ya wadata ko ina. Aka aza mishi, ya duba haka, ya ce kai jama'a, ya ce lokacin Annabi wane ya yi wafati, ya yi shahada, an zo a lulluɓe gawar shi, an kasa samun likkafanin da za a rufe gawar shi, sai wani ɗan ƙaramin ƙyalle, in an rufe kanshi ƙafafuwa su bayyana, in an rufe ƙafafuwa kai ya bayyana. Annabi ya ce ku rufe kanshi, ku sa ciyawa ku rufe ƙafafuwa, haka Allah ke son ganin bawan shi. Ya ce wane ya yi shahada, wane ya bar duniya bai taɓa ci irin wannan ba, wane ya bar duniya bai taɓa shan ruwa masu daɗi ba, ruwa ma waɗannan masu daɗi ma bai taɓa sha ba, ruwa ne masu zartsi na rijiya su ne yake sha. Ya ce ni kuma ga ni an kawo mini waɗannan abubuwa an aje min in yi buɗe baki da su. Ya ce ba mamaki ayyukan nan ne da ni lokacin Annabi su ne sakamakonsu aka kawo yau za a biya ni to a nan duniya. Ya ce wallahi ba zan ci waɗannan abubuwan ba. Ya ce ku jaye su. Ya ce wallahi ba zan ci ba. Ba mamaki rabona ne na ƙiyama ake bani tun a nan duniya. Mu dubi irin waɗannan mazizan. To Usmanu ko a cikinsu general ne, ko a cikinsu shugaba ne, babba ne. Don haka ka dubi girman shi, ka dubi girmanka, domin yana cikin waɗanda ake yawan aibantawa. Don shi ne a duk lokacin da ake karantar da Wani abin akan Usman ake so a ja hankalin mutane. Wanda duk ya zo maka Usmanu ya laifi kaza, Usmanu ya laifi kaza, ka kwaɓe shi, kada ka saurare shi. Idan ka zauna tare da shi, Allah zai jarabce ka. Akwai bala'in da Allah ya maka alkawali. Wanda yake faɗa maka ayyuba na sahabbai baka kwaɓe shi ba, ka zauna ka ci gaba da saurare shi, gobe zan faɗa muku irin abin da Allah kai kuma zai yi maka. Za ka ji irin musibar da Allah ya tattali gare ka. Da haka Usmanu yana cikin muhajirai. Duk aya da ka karanta ta muhajiruna, Usmanu na cikinta. Duk wani abu na yabo da Allah ya faɗi game da muhajirun, Usmanu yana ciki. Kaga wannan idan kana magana ta jimlatan kenan. Wasu ma kaga ai ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu ko? Wani babban malamin musulunci ya ce wallahi duniya tarihin musulunci babu wanda Allah ya ba wannan kyautar ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu, ɗaya ta rasu manzon Allah ya ƙara mai ɗaya. Faɗin duniya ba a yi ba kuma ba za a yi ba in ba Usmanu ba. Shi kaɗai ne ba a yi ba ko ba za a sake yi ba har abada. Ka auri ɗiyan manzon Allah guda biyu, ba a samu wanda ya taɓa samun wannan darajar ba in ba Usmanu ba. Kuma ya haifar mu manzon Allah jika. Insha Allahu ta'ala gobe za mu ji ci gaban wannan auren shi da dukkanin wasu abubuwa waɗanda suka danganci Usmanu. Ka san wane ne Usmanu bin Affan, don gobe kada wani ya zo maka da aibanta ko suka ko ɓatanci game da Usmanu ko wani sahabi, ka tsaya ka saurare shi. Kada ka saurare shi. Mutane ne masu daraja. In dai Annabi Muhammad kake bi, shi ne manzon da Allah ya aiko maka, ka yi imani da haka, kuma ƙur'anin da muke karantawa shi ne ƙur'anin da kake karatu. To waɗannan sahabban babu abin da sun ka cancanta gare ka face yabo. Kullum ka yabe su, kai musu addu'a ta gari.